Maganar rusau ya kamata ku sani, malamai da yawa wanda suke da damar shiga gidajen yaɗa labarai suna ta maganganu. Shi yasa na ce za a hau mambari a dinga nazari.
Kira su da dare cewa ga abubuwan da na gano, wani shawara za ku bani a kan sha na Allah da manzansa a ciki.
Jama'a, wannan shine taro da aka yi a fadar gwamnatin Kano tsakanin malaman Kano da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf. Taron ya samu halartar manyan malamai daga ɓangarori daban-daban, wanda a cikin jawaban gwamna yake cewa malamai su daina shiga al'amuran da ba su da ilimi a kai, kafin su yi magana akan musamman rusau, su zo su same shi ya yi musu jawabi, sai in ba su gamsu ba sannan su je su hau mumbari su faɗi ra'ayinsu. Amma daga cikin manyan malaman da suka halarci wannan taro, a Sheikh Abdulwahab Imamu Ahlus Sunna ya nuna ma gwamna cewa fa abun ba haka ba ne, idan yana da wani ƙuduri na gabatar da wani abu, to kamata ya yi ya kira malamai su bayyana mishi hukuncin musulunci akan abin da yake da niyyan yi. Muna fata gwamna ya ɗau wannan shawara cewa kafin ya gudanar da wani al'amari da ya shafi al'amarin mutane ko dukiyansu ko zufansu, to lallai kam ya kira malamai su ba shi shawara menene hukuncin musulunci akan wannan al'amari. Tabbas haka ya kamata malamai su kasance a duk lokacin da gwamnati ko gwamna ko shugaban ƙasa ya kira su taro domin su zo su ba juna shawara, to kada su ɓoye mishi hukuncin musulunci. Yanzu dai za mu bar ku da wannan bidiyo domin ku saurari cikakkun bayanai daga kowane ɓangarori.
Gwamna Abba Kabir Yusuf ya jagoranci zaman ne a ɗakin taro na Africa House da ke fadar gwamnatin Kano. Tun da fari dai ya ja hankalin malaman da su dinga bibiyar al'amura kafin su dinga cewa wani abu a kai, domin kuwa akwai abin da yake daidai, akwai wanda kuma akasin haka ne. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da malamai.
Majority of mafi yawancinku kuke sanar da mu in mun yi kurakurai, kuma sanarwa ta hanyar da ya kamata, ba hawa mambari ana zagin mutane ba. Fiye da kaso 90 da cikinku, alhamdulillah, mutane ne masu daraja, mutane ne wanda muke karrama, muke ba ku girma a matsayinku na iyayenmu da kakanninmu. Kuma babu shakka babu wani abu da zai zo ya gindaya wanda zai samu rena ku ko mu faɗi wani abu na banza ko na cin mutunci, domin mu mun san asalinmu. Dukkaninku nan na mai alfahari, ba na jin akwai wata ɗariƙa ko wani gida da ba ni da nasaba da shi, ba na jin akwai. Idan mun fito da wasu maganganu marasa kyau, kakannin kakanninmu da kakanninmu da iyayenmu su muka yi wa. Muna sane da irin gudunmawa da kuke bayarwa kowane fanni na harka ta ci gaba da inganta harkoki na addinin musulunci.
Haka kuma ya ƙara da cewa malamai su daina shiga kafafen yada labarai suna ingiza al'umma akan batun rusau ba tare da sun san masaniya ba.
Cikin wasu abubuwa da muka yi, maganar rusau ya kamata ku sani, malamai da yawa wanda suke da damar shiga gidajen yaɗa labarai suna ta maganganu. Shi yasa na ce za a hau mambari a dinga nazari, don kada ka ɗauki alhakin bayin Allah wanda ba su ji ba ba su gani ba. In kana so ka hau mambari kuma kana so ka yi magana akan wani abu, to ka zo kamar yadda ya ce ƙofofin mu a buɗe yake suke. Tambaye mu, shin ka je ka rushe guri kaza, me dalilinka? Ba ka jin ka takurawa al'umma? Ba ka jin ka rusa tattalin arziki? Ba ka jin kaza kaza kaza? Sai mu yi maka bayani. In baka gamsu ba ko, to sai ka je ka yi bayaninka. Amma kai baka neme mu ba, kai baka bugo mana waya ba, kawai ka je an yi rusau, sai ka je ka hau mambari ka fara danno magana. Al'ummar da yake Allah ya ɗora muku nauyinsu a matsayinku na shugabanninmu na addini, su kake ingizawa. Kai fa na kowa ne, ko mai mulkin nan na gwamnati, ko basarake, ko ɗan kasuwa, ko kowaye, kamar yadda na ce ku ne na ɗin shugabanni. To maimakon kuma ku faɗi abubuwa wanda zai sauke da fitina, a kuma sai a samu waɗanda su suke tada fitinar kuma ba su da hujja na tada fitina.
A nasa jawabin, ɗaya daga cikin malaman da suka halarci wannan zama, Sheikh Abdulwahab Abdallah, ya yaba da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ga dacewa ya gayyato malamai domin a tattauna, kuma ya ba da damar da duk wanda yake da wata shawara ya dinga zuwa yana bayarwa.
Yau ranar farin ciki ne da Allah ya sa an haɗa malamai ko ta ina, shugabannin mu sun mana bayani abubuwan da suke faruwa. Mai girman gwamna, gwamnati ba wanda zai fito na fito da gwamnati in ba Allah ba. Gwamnati Allah ya ba gwamnati wani fawa da ƙarfi na iko Allah ne. To amma akwai wasu abubuwan da al'umma suna buƙatar su san shi. Gwamnati za ta yi abubuwan da ta gani dama, ba wanda ya sai tunkare shi. To amma Allah ya sa kai sosan asalin Kano ne, ka san da malamai suke da daraja. In za a yi wani abu a kira malamai manyan na, ga dan malami na, ga Malam Khalifa, kira su da dare cewa ga abubuwan da na gano, wani shawara za ku bani a kan sha na Allah da manzansa a ciki. Saboda Allah mai umarci manzan Allah wanda yake da wahayi, wanda ya ji alkarmi lauhi mafuz, ce shawara. Aka yi shawara shi ka dogara da Allah. To amma kaga wanda magana mu yanzu duk wanda zai magana ya yi shiririta, i tsaya gan ina ka saya tuku.
Taron ya samu halartar manyan malamai da ke jihar Kano da suka hada da Sheikh Karibullah Nasir Kabara da kuma Sheikh Abdulwahab Abdallah da ma sauran daukacin malaman da suka halarci wajen. Ha kuma mataimakin gwamnan Kano Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo da shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin Kano Shehu Wada Sagagi su ma sun halarci wannan zama. Jabir Ali Dan Abba daga fadar gwamnatin Kano.